Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ya ba wa shugabannin mulkin soja na jamhuriyar Nijar shawarar miƙa mulki cikin wata 9 bayan juyin mulkin da suka yi a watan Yuli. Kungiyar ECOWAS zai ta kakaba Nijar ɗin takunkumai bayan da sojojin suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Kazalika ƙungiyar ta kuma yi barazanar ɗaukar matakin soji domin dawo da dimokuraɗiyya. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Imam Saleh.
Wannan dai shi ne karon farko da wani jami'in ƙungiyar ta ECOWAS ya fito fili ya yi magana a kan lokacin da ya kamata sojojin jamhuriyar ta Nijar su miƙa mulki. Algeria da ke makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar ta bijiro da wani shirin shiga tsakani domin miƙa mulki, to amma cikin wata 6. Sai dai shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, na da ra'ayin cewa idan har Najeriya za ta iya miƙa mulki ga farar hula cikin watanni 9 zamanin tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja Janar Abdulsalami Abubakar, bai ga dalilin da zai sa a yanzu jagororin juyin mulkin na Nijar su kasa yin hakan ba. Ya kafe a kan cewa ECOWAS ba za ta sassauta ko janye takunkuman da ta kakaba wa jamhuriyar ta Nijar ba, har sai sojojin da suka ƙwace mulki sun ɗauki ƙwararan matakai. Ko da yake sanarwar bata fito ta yi ƙarin bayani akan ko me ake nufi da ƙwararan matakan da ake son ɗauka ba. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan mataki da sojoji suka ɗauka ba abu ne da za a amince da shi ba, don haka idan suna son a sassauta takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar, dole ne su ma su nuna da gaske suke. A shekarar 2021 ne dai shugaba Muhammad Bazoum ya hau karagar mulki bayan gudanar da zaɓe kuma aka miƙa mulki cikin salama. Sai dai sojojin da suka yi juyin mulki na cewa ya gaza shawo kan matsalolin da ƙasar ke fama da su, abin da ƙasashen duniya da dama ke ganin cewa zance ne kawai. A wani mataki na ramakon biki, ECOWAS ta mai da martani inda ta yi gargaɗin cewa za ta iya amfani da ƙarfin soji akan jagororin mulkin na jamhuriyar Nijar. To amma ana iya kallon kalaman da ke fitowa daga bakin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na yiwuwar miƙa mulki cikin watanni 9 a matsayin wani ƙoƙari na sassauta matsayar da ƙungiyar ta ɗauka a baya. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To ministan harkokin wajen Najeriya ya ce ƙungiyar ta ECOWAS ta damu da jan kafar da ake ta yi kan batun juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar da kuma yunkurin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Ambasada Yusuf Tuggar ya ce har yanzu ƙungiyar ta ECOWAS na nan kan bakata na amfani da ƙarfi wajen mayar da shugaba Muhammad Bazoum, sai dai kuma hakan ba yana nufin cewa za a yi yaƙi ba. Ga da yadda tattaunawar su ta kasance da abokin aikinmu Yusuf Ibrahim ya kasayi.
To ana nan an yi yunkuri ta fannin diplomasiya. Ita ƙungiyar ECOWAS dama ta ce za ta yi iya ƙoƙarinta domin su wanda suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasar Nijar su bari ya ci gaba da mulkinsa tunda shine zababbe.
Tunda an daɗe yanzu ana ɗan maganganun nan, ana tattaunawa, har yanzu kusan ba a ji wani abu takameme an ga wakilan ECOWAS, su shugabannin da kuma su jagororin Nijar sun zauna ba, kamar akwai wani wa'adi takamaimai a ce nan da wata kaza ko nan da mako kaza.
Abu ne wanda abubuwa da dama suna faruwa kuma ana la'akari da zaman lafiya, shi yasa kaga ba da wasu matakai ba.
Da yake kai batun shugaban kasa ko da aka tumɓuke Bazoum Muhammad, ita ECOWAS suna cewa sai an mai da shi, amma kwanan nan su shugabannin sojoji sun ce ba zancen dawo da shi Bazoum Muhammad. Ya ECOWAS sadi da wannan?
Al'umman Nijar ɗin su suka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, kuma har a zuwa yanzu kusan garkuwa aka yi da shi. ECOWAS na nan kan bakatta kamar yadda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ita ma ta sa hannu a wannan yarjejeniya da ƙasashen ECOWAS suka yi, sashe na 4 da sashe na 58 an rubuta.
A kwanan nan ƙasar Algeria ta fara ɗaukan wani mataki na ƙoƙarin shigowa tsakani domin ta sulhunta, ta sasanta tsakanin ɓangarorin ECOWAS da kuma shugabannin da suka juyin mulki na Nijar, har ma babban jami'in gwamnatin Algeria ya gana da kai, kuma sun ba da shawara cewa wato a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta wata 6 ƙarƙashin farar hula. Ya ku karɓi wannan shawara?
To ni dai a zuwa da ya yi bai mun maganan zancen gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Ya zo mun gana da shi a ofis, ya kuma mun bayanin cewa sun yi tir da wannan garkuwa da aka yi da zababben shugaban ƙasan Nijar. Sannan kuma su sojojin da suka yi garkuwan da shi sun nemi su tura tawaga ta.
Ta je Algeria, sun ƙi su gansu, sun ce musu su yi zamansu. ECOWAS dai ta tsaida magana, ta riga ta ba da wa'adi, an saba wa'adin, ana ƙoƙari na diplomasiya, amma ta ce ba a nan za ta tsaya ba. Kamar yadda suka yi amfani da ƙarfi suka yi garkuwa da shi, haka ita ma ECOWAS tana da dama a bisa ga yarjejeniyan da ƙasashen ECOWAS suka yi, su ma su yi amfani da ƙarfi a dawo da gwamnatin yadda take a da. Amma ma'anan dawo da a yi amfani da ƙarfi ba maganan wai shikenan za a zo a shiga ko yaƙi ko na. Mutanen Nijar 'yan uwanmu ne, babu bambanci tsakanin mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar. Saboda haka babu zancen yaƙi a tsakaninmu.
Wasu na ganin cewa wannan abin da kuke yi, ECOWAS take yi, ba dan kanta take ba, kamar matsin lamba ne daga wasu ƙasashen Turawan Yamma.
Wannan zai ce kamar yadda kuke faɗa a BBC, labarin ƙanzon kurege ne da yarfe. Saboda ai Najeriya babu wanda ya san tarihi da zai duba ya ce wai Turawa suna bata, suna iko da ita ko kuma suna mata umarni tana ɗauka.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Tuggar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.